Na san DPO da patrol ma yake yin sa a daidaita sahu. Abin da muke nufi, a bawa ƙananan hukumomin Najeriya kuɗaɗensu da su karɓa su 750 da wani abu, sanda gwamna zai karɓi nasa, su ma su karɓi nasu.
Cin gashin kai.
A yi zaɓen local government rana guda, a can a ce APGA ta ci, nan NNPP ta ci, nan wane ya ci, nan wane ya ci. Kowanne suna da yanci. Kina da yanci ki koma gida in kin gamsar da mutanen ƙauyen ku su zaɓe ki a kansila. In na gamsar da mutanen garin mu su zaɓe mu a chairman. Idan ban yi musu daidai ba su ki zaɓe na. Ba kawai a ce mutum ɗaya za ka riƙe, in ka riƙe wannan mutumin, in za a yi kantoma sau 10 shi zai saka ba. Dukkanin ƙoƙari da gwamnati take yi da gwamnatoci suke ta yi a kan a warware matsalolin da suke damun ƙasar nan, kamar matsalar talauci, matsalar tsaro, matsalar aikin yi, matsalar mutane da suke barowa ƙauyuka suke dawowa birane, ƙananan ƙananan laifuka a cikin birane, abin da zai iya maganinta na farko shine a inganta harkar ƙananan hukumi, a dawowa da local government haƙƙinsu, a ringa ba su kuɗinsu, a kuma yi cikakken zaɓe wanda mutane na daidai wannan level ɗin za su je su tsaya zaɓe a wannan yanki nasu, domin su suka san matsalar kansu. Abin da ke faruwa na gwamnoni suna tare kuɗi, suna kuma naɗa mutanen da suka ga dama a kan kujeru na ƙananan hukumomi, abu ne gaskiya da ci gaba da shi yana wahalar da mu, musamman a arewacin Najeriya wanda muke fama da wannan matsalar tsaro. Ita demokradiyya experiment ce, gwaji ce. In ka yi wannan bai ma daidai ba, sai ka sake wannan, ka sake wannan. An yi dokar, an gabatar da dokar, sun ƙi sa hannu. Ya yi wannan dokar, ya sa hannu, ya ba da umarni, ta ki tasiri. To yanzu ta inda muka biyo shine shugaban ƙasa ya shige gaba, ya kirawo dukkanin masu ruwa da tsaki na taron gaggawa, ya tattauna da su, tunda duk 'yan Najeriya suna goyon bayan bawa a ƙananan hukumomi 'yancinsu. A tabbatar an gaya wa su gwamnoni da 'yan majalisun jiha buƙata da hatsarin ci gaba da halin da muke ciki a yanzu. Muna cikin wani irin yanayi, musamman a arewacin Najeriya. Mu ne muke da faɗin ƙasa, muke da dazuka inda 'yan ta'addan nan suke fakewa suka ishe mu. A ce sai an nemo gwamna, amma inda kansila da ciyaman ɗin local government sun san halin da ake ciki, cikin gaggawa za a kawo ɗauki. Abin da zai burge shine irin mutanen da suka yi magana a cikin wannan Senate yau, daga kan tsohon shugaban majalisar, Senate President, tsofin gwamnoni irin su Aliero, su Orji Kalu, tsofin ciyamomin local government, tsofin ministoci da speakers na local government, wanda dukkaninsu sun faɗa hatsarin bari a tafi a yanda ake tafiya nan, dole sai an kawo wannan ɗauki cikin gaggawa. Wannan ya ba mu confidence cewa in Allah ya yarda shugaban ƙasa mun sani zai saurara, domin shi ma ya taɓa shiga irin wannan yanayin, kuma ga irin yanda ya yi a jiharsa.
Yaushe za ku ci gaba da hura wuta kan ganin shugaban ƙasa kan wannan?
Ai na tabbatar maka, ina kallon daga yadda nake kallo muhimmanci da kuma yadda dukkanin masu ruwa da tsaki suke da sha'awa akan wannan abin ma da muka yi a majalisa, na tabbatar in Allah ya soya da nan da kankanin lokaci muna sa ran jin babban sako daga fadar shugaban kasa.
To in daga fadar shugaban kasa ne, ya za ku yi da majalisun jihohi da su ne dama suke kin amincewa da wannan yunkuri?
Idan shugaban kasa ya kirawo taron masu ruwa da tsaki, ga babban mai shari'a na kasa, ga shugaban majalisar dattawa da speaker nan, ga shi shugaban kasa a zaune, aka zauna aka yi magana, aka yadda cewa a je a yi wannan, ba wanda zai tsallake gwamnan nan fa, ba wanda zai tabbata akan gwamnan nan. Akwai gwamnonin da yanzu ba su iya fitowa ma a gansu, sun kasa fitowa, kuma bayan sun yi shekara 8. Kaga kenan taimaka musu ma muke yi cewa mu zo a yi abin da ya dace, domin kai ma an ka gama ka koma gidanka ka zauna lafiya. Kowa ya san shi Akpabio yana goyon baya, Barau da ya shugabanci zaman yana goyon baya, dukkanin wanda yake majalisa ba a samu guda ɗaya wanda ya ce a soke abin da muka roƙa a yi ɗin ba. Ai cewa muke mu zo mu zauna a matsayin mu na shugabanni a ƙarƙashin rufi. Maganganun nan fa ya kamata mu daina yaudarar junanmu. Yaya gwamna yana zaune a cikin jiharsa, kilomita 300 tsakaninsa da ƙaramar hukuma, a ce wai sai an masa magana ya yadda tukunna ya tura da taimako na 'yan sandan da za a kai, ya tura da yadda za a yi? Amma idan ciyaman ɗin local government ɗin da kansilolinsa a wannan gurin suna zaune suna karɓar tasarrafinsu, in an kai musu soja za su kula da su, in an kai 'yan sanda za su kama musu gida, za su gyara musu mota, ko ma su iya saya musu motar. Yanzu ni yankin da na fito, local government 16, muna da ofisoshin 'yan sanda kusan guda 20 a wannan local government ɗin. Bana zaton muna da mota wacce za ka iya bugawa daga Kano ta kawo ka Abuja guda huɗu. Idan da local government, ya kake zato? Kuma dukkan Najeriya, ni ne na yi boda da jihohi guda huɗu da local government 16. Na san DPO da patrol ma yake yin sa a daidaita sahu. Abin da muke nufi, a bawa ƙananan hukumomin Najeriya kuɗaɗensu da su karɓa su 750 da wani abu, sanda gwamna zai karɓi nasa, su ma su karɓi nasu.
Cin gashin kai.
A yi zaɓen local government rana guda, a can a ce APGA ta ci, nan NNPP ta ci, nan wane ya ci, nan wane ya ci. Kowanne suna da 'yanci. Kina da 'yanci ki koma gida in kin gamsar da mutanen.